Ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi ne kaɗai zai ba ku samar damun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. Labarai da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Najeriya a yankin Zamfara, wato dangane da 'yan ta'adda kamar irin su Bello Kacalla, su Bello Turji, wanda suka zamanto a halin yanzu barazana ne ga al'umma. Wato a yanzu haka dai takurar da suke yi ga 'yan yankin Zamfara da muguntar da ake musu, ake zaluntar su, wanda hakan ya zama babban matsala, an kashe musu mutane sosai, sun addabe su. Wanda a yanzu hakan ake kacici-kacicin cewa waɗanda suke kawo farmakin nan suna da ɗaurin gindi a kan manyan shugabannin ƙasar. Saboda har ta kai ta kawo mutanen Najeriya suna maganar cewa ba wani ɗan ta'adda da ya fi ƙarfin gwamnati. Gwamnati ta fi ƙarfin kowa, inda ta yi niyyar kama su mintuna kaɗan ne za ta je ta kamo su a faɗin duniya duk inda suka shiga. To mai sauraro, kai dai ka daɗa gyara zama domin jin irin cikakken rahoton da muke tafe da shi a yanzu hakan. Sannan kar ka manta ka je ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shi ne kaɗai zai ba ku samar damun zafafan labaranmu da zarar mun ɗora. Wanda a yanzu hakan abubuwa sun kwaɓe musu da dama, an fara gano shirye-shiryensu a can yankin Zamfara. To a yanzu haka dai lamarin ya fara tsamari, domin har wasu daga cikin 'yan yankin Zamfara sun fara tunanin su ma za su iya riƙe bindiga, domin su ma za su iya amfani da ita a yanzu hakan. Saboda su ma 'yan ta'addan ai ba wani tiket ne da su ba, kawai suna riƙewa ne domin su cutar da mutane. To me yasa su ba za su iya riƙewa ba? Kamar yadda suke mutane, su ma haka suke mutane, ba wani abu suka fi su ba. To mai sauraro, mun gode da kasancewa da mu a wannan tasha tamu ta Arewa Hausa TV. Mun gode da kasancewa da mu, mai sauraro.